أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. To, da farko muna gode Allah da ya kawo mu wannan rana ta da farko yaƙin Badar da kuma haihuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, da kuma wannan haɗuwa da masoya 'yan uwa na addini da aka rayu tare, kuma suka shirya wannan zama, aka haɗa da wannan tarba gare ni a matsayi na ɗan uwa gare ku masoyi. Kuma hakika na ji daɗi, ina miƙo farin ciki na da karɓar wannan karramawa gare ni. Sannan kafin na shiga cikin magana kai tsaye, lallai da ba don kar na ɓata lokaci da bujuro da hujjoji akan rashin cancanta ta hawa kujerar su malam da shi akramakallah wakilin yan uwa ba, gaskiya da ban hau ba gaskiya, saboda babu wani matsayi da za mu kai a duniya, duk inda muka je to su ne waɗanda suka kasance waɗanda suka raine mu. To gaskiya babu wani abu wanda za mu zama wanda za mu kasance wai mun zo daidai da su har mu iya zama a kujerarsu da ba dan sun ce a zauna ba. To muna godiya dai, amma dai wannan a ɗan zauna dai bisa kawai umarni da su da kuma wannan insha Allah. Tsaraba dai a taƙaice za a ce ba za a tsawaita ba, kuma ya tsarabobi dai abun yana da yawa. Shin tsaraba za a bayar akan tafiya hanya ko zama a can ko yanayin mutanen can ko kuma gaskiya saboda abubuwan da yawa, sai dai idan akwai na so ya zamanto in zama ina da list na abubuwa da zan tattauna a kai, ta yanda abubuwa masu muhimmanci ko abubuwan da yan uwa suka fi so su ji. Yanzu ban san me ma aka fi so a ji ba, to kan na ɗauko abin da ba a san ba a fi so a ji ba in bar abin da aka fi so a ji. Shi yasa na so ya zamanto na san abubuwan da zan tattauna a kai, amma na nema na nema kawai sai dai na buga buga ta yanzu abin da aka samu, to abin da kuma akramakallah. To insha Allah dai kafin na shiga dai, kamar yadda kowa ya sani, mun tafi neman karatu ne na mazhabin Ahlul Baiti kai tsaye. To alhamdulillah, hakika a matsayin nahiyar mu ta Afirka, musamman Najeriya, wanda ilimin Ahlul Baiti har yanzu bai shekara 100 da yaɗuwa ba, shekara zuwan su jagora ne, Allah ya kara masa lafiya. To kaga akwai buƙata da kishirwa na haɗaɗar ilimin, da kuma kamar yadda aka yi shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi da ya magana a tafi ko da birnin Sin ne, ya tabbatar akwai ilimin da a garin ku babu. Misali, ban ce a ilimin Ahlul Bait babu a nan ba, amma mutum ya kai matakin marja'i misali da zai iya ijtihadi ya yi karatu da yawa, to hakika har yanzu yana can su Najaf ɗin da Karbala, Tehran, Qom da sauransu dai, misali garin da ake yayan mujtahidai haka. To hakika an dai karatu ne na sanin sallah, tsarki da sauransu, to Allah ya saka wasu malam, tun muna nan an yi su. Kuma duk abin da muka je a matsayin zaka ga wayansu ɗaliban sun je a matsayin ba su san komai ba gaskiya. To sai ga mu duk tun abin da aka yi mana a fudiya na ahkamu shar'iyya, usul fa malam, usul za ka ga ana maganar wajibi da mustahabi da mubah da makruh a matsayin wani maudu'i da ake tattauna shi. Ta'arifin da su malam da suka yi mana a matsayin ma la yusabu ala fi'lihi ma yu'aqabu a kaza kaza, duk su ne dai a usul ɗin da ake ta magana. Saboda haka ba wani ƙari aka samu ba. Sai ga mu da aka yi mana a fudiya mun je mun haɗu da waɗanda ba su taɓa sani ba, sai ka ga mu muna cin 100% saboda karatun da muka samu. Shine fa ƙari ne kawai ake ɗan yi. Saboda haka dai gaskiya mun ji daɗin raino da aka mana da kuma karatuttuka. To hakika abin da nake son cewa nan shine, ko mutum yana da background da aka yi mai a gida ko ba shi da shi, to lallai dai in dai mutum ya samu dama, musamman ma dai matashi wanda nauyi bai hau kansa ba, to ko a nan gida Najeriya ko ka haura wajen dai, lallai kafin lokaci ya wuce, kamar yadda su malam suka karanto a hudubobin a'imma alaihi salam da suke magana akan mutum ya ribaci lokacinsa kafin rashinsa. To ko a gaban malamai ko a makarantu ko a fita wajen, in dai an samu damar da za a fita a nemi ilimi, domin nan da wani lokaci kamar an yanda ake cewa Yara manyan gobe ko? To lallai dai nan da wa'insu shekaru za a buƙaci matasa waɗanda suka girma, waɗanda za su riƙe addini. To lallai shi addini, ko kai karatun boko, likitanci da injiniyarin da sauran ɓangarorin boko, ko kai karatun addini na yadda za ka iya alƙalanci, hukunci da sauran karantarwa misali, dole sai da ilimi, ba zai iya zauna. To dai duk da na sana nema, amma dai ƙara ƙumaji ta yadda za ka ga a garin nan na je na samu ɗalibai daga garuruwa mabambanta. To dai duk ƙarfafawa ce akan tashi da neman ilimi, ko da a birnin Sin ɗin ne, da kuma in an samu dama. Gaskiya muna da ƙarancin mutane da suka zo daga Kano. Za ka ga akwai garin Katsina, Funtuwa, gomomin ɗalibai suke da su, da sun samu dama tura kawai suke tura suke. Saboda haka ko tabligh ma za ga suna yawan zuwa gaskiya. Saboda haka dai an samu dama dai muna fatan ya zamanto mu samu ƴan uwa mu ma. Dan da na je har yanzu gaskiya ba ni da wani wanda na san shi tun kafin na je can, babu wani gaskiya, ni kaɗai ne. Saboda haka mafi yawancin abubuwa na ma ba ni da wani aboki ko wannan, sai dai kawai inda aka samu a can. To tsarabobi dai yanzu za mu iya cewa tun daga abinka da wanda ko airport bai taɓa zuwa ba, amma Allah ya mai tawfiki da wannan tafiya. To ya je ya sami hanya, ba a samu wata matsala ba, alhamdulillah. Akwai waɗanda sun je har can an dawo da su, wani ya je hawa jirgi bai tafi ba, wani ya je can wa'insu matsaloli suka. Akwai wanda muka tafi da shi a jirgi, ɗakin mu ɗaya, amma bai ko wata 3 ba aka dawo da shi. To hakika alhamdulillah, Allah ya mana tagomashi, mun je lafiya mun dawo lafiya, kuma muna fata Allah ya ci gaba da bamu nasara kuma ya kiyaye dukkan abu. Hanya gaskiya lafiya lau, alhamdulillah. Duk abin da ake tsoro komai yayi successful, har muka je aka yi gwajin jini, aka yi komai da komai. To an je an sauka, alhamdulillah an sauka, an yi duk wani gudanarwa na shiga, kuma an je ƙasa an zauna, an sami gidan ɗalibai. Washe gari an fita an je an yi gwajin jini. Ba kamar Najeriya ne ba misali, in dai ka je ƙasar su, su sai sun ma gwajin jini har na malaria. Akwai waɗanda suka zo kwanan nan aka yi gwajin jini, aka samu wani da malaria a hawan mu na ɗalibai, saboda hawa hawa ne nan, bene ne mai hawa tara. To a hawan mu da muke sai aka samu an kawo wata baƙuwa wacce aka yi aure, tana da malaria. To wallahi sai da aka zo aka ce duk wanda yake wannan hawan sai an mai gwajin malaria, wai ko ta shafa mana. Saboda haka malaria ba ƙaramin ciwo ba ne a wajen su. Saboda haka to malaria fa kenan, ina ga su HIV, hepatitis da sauransu. Saboda haka suna muhimmantar da matsalar lafiya gaskiya, kuma suna yin gwaji sosai. In ka je dole a yi ma gwaji. To wanda aka dawo da shi ya samu matsalar ciwon hanta ne gaskiya, kuma in dai kana da wannan kawai zaka yaɗa wa mutane ne. Saboda haka dole ka dawo. In kuwa aka kama ka ka zauna bayan kana da ita, to prison ne ko wata tara ko wani hukunci kawai. Ga yanayin zaman ƙasa da suke da shi, bayan kana da passport sai kana da visa. In aka kama ka ba visa, to ba kamar Saudiya ne gaskiya da suke dawo da mutum ba, su suna ɗaura mutum ne sosai a kurkuku. To bayan haka an yi wannan, alhamdulillah, wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Na ji ni kamar a mafarki a ce Imam Hussein da muke ta labbaika ya Hussein kaza kaza, yau shine zamu je ga mu gashi. Abin da ni na ma rasa wani irin farin ciki ne gaskiya. Ban yi wani irin tashi celebration da sauransu ba gaskiya. Kawai na ji ni kamar a mafarki ne, kawai an je an yi ziyara, kawai na san sa dai ya nake kawai. To saboda haka dai alhamdulillah harami yana nan kamar yadda ake gani a hotuna da sauransu. A daren an sauka ranar Asabar, haka ne, mun sauka ranar, na manta dai ranar, kan na tsaya na ɓata lokacin neman ta. An sauka da asusuba, dare yana yi, alhamdulillah aka je aka yi ziyarar Imam Hussein da shi da ɗan uwansa Sayyid Abul Fadl Abbas. To shi yasa nace zai iya akwai abubuwan da kuke so ku ji, ina ta neman menene yawa maudu'in da ake wannan. To shikenan dai, hakika kamar yadda na faɗa muku, washe gari an je an yi gwajin jini an dawo. To shikenan, yanzu mun zama 'yan ƙasa, kuma yanzu an zo an sami yanayin abinci. To daman an mana wasiya da mu tafi da ɗan yajin mu da ɗan dunkule, tun da su can gaskiya ba su da ɗanɗano gaskiya. Za ka ga abinci wai da tsami, kaza an dafa ta, kaza fa sai a samu wani abu na tsami, ba lemon tsami ba ne, waɗansu itatuwa ne masu tsami, amma ya fi lemon tsami tsami. Sai a jiƙa shi, wai sai a jiƙa kazar a ciki. Mu ba mu saba cin abu mai tsami ba, amma kaza mai kwa sa mata ɗanɗano sai a ta sa mata tsami.
Tsami ba zai ci ba fa. To saboda haka kai sai dai ka in zai ci ya ci. Kuma wai wani abin haushi ma, a maimakon a sako maka abinci da kaza ko, to su in an sako kaza wai sai an ɗan sako da wayannan kamar citta yake ana tauna shi. Wai su in sun ci abinci sai sun tauna da wannan abu mai tsamin, wai saboda yana taimakawa masa wajen narkewa. Wato an kawo mana gaskiya, mun sha gwada ci, gaskiya ba zai ci ba. Ina tsami ba ya fi wanda abu ne ya fi komai tsami ba lemon tsami gaskiya. To za ka ga abu, to wallahi sai zaman to mutum ba zai iya cin wannan abincin ba. Dole ka tun ma muna so mu koya kanmu gaskiya, mun yarka gaskiya. To wata kazan ma an kawo ta da tsami saboda tsamin yana ratsa jikinta ne. To sai mu dan yi dabara wai mu dan sa dunkule da yaji mu sa. Wallahi wani duk abin da zaka yi mata sai ka yi tsamin nan saboda ta ratsa ta. To gashi nan dai abinciccikan su za a iya cewa gaskiya ba abincin da ba shi da tsami. Ko da wannan abincin ba kaza ba ce, to sai an ɗan haɗo ma da abin tsamin nan kawai, su sun saba haka ma an ce Iran suke. To lalle ya taimaka yaji da dunkule da ake tafiya da shi da kuma da sauransu dai. To abinciccika ma dai shinkafa suna da ita, kuma suna auna musu taliya, Indomie da sauran. Aka dai magana abinci dai ba sai an tsawaita ba. To sai ɓangaren kuma tsarin gidaje, kun ga kamar yadda na gaya muku nan kafin ka samu bene aiki ne, amma su can ba zai iya ka je gari ba baka samu bene ba, zai iya gaskiya, saboda suna muhimmantar da gine-gine masu tsayi da sauransu. To sannan mu ta tsallakawa dai garin, kamar yadda aka sani mu nan gaskiya muna da yanayi mai kyau. In sanyi ake zaka ga da rana ta fito gaskiya ba lallai ne ka sha wahala ba. In zafi ake shi ma ba za ka ce wayyo Allah ba. Amma su can an yi lokacin da aka ce saboda zafi tanki a sama na ruwa ya narke saboda zafin rana, da ruwa a ciki ya narke. Saboda haka ne yanzu in dai ka je yanzu halin da ake ciki ba wani tankin ruwa da ba shi da rumfa a kansa saboda kar wannan zafin ya maimaita. Mun gani an rurrufe, muka ce to dalili, aka ce an taɓa yin lokacin da zafi ya narka, yake narka tanki, sai yanzu duk tankin da za a yi a sama sai an rufe shi in dai babu gini a kansa. To bayan wannan sanyi kuma shi ma sanyi gaskiya ba irin namu ba ne, saboda tun safe har dare da kayan sanyi a jikinka ba zai iya kacewa yanzu kamar yadda mu muke ba. Duk sanyin da ake ai da zarar ƙarfe 1 ta yi zai iya kace gaskiya za a ɗan warwasa duk sanyin da ake kuwa. To gaskiya yanayin da ake ciki akwai wannan da sauransu. Sai yanayin karatu gaskiya, kamar yadda za a ce karatun zaure a nan, to su ma haka karatun hauza yake. Ba lallai ne ka samu hauzar da ake karatu akan bencina ba, a ƙasa ne. Kuma ana karatuttuka na aƙida da fikihu da mandiki da nahawu a cikin karatuttukan tamhidiyya na kamar ya ake cewa karatun farko, kamar pre NCE ko da ake faɗa ko pre level, ban san ya ake kiran na farko ba. To suna ce mai tamhidiyya, sai ya zamanto suna sanya kamar tajwidi ko kuma wani littafi na koyar da ladabi da sauransu. Amma in ka hau sama kawai fiqhu ne, aƙida, nahawu, mandiki. Shi ma mandiki ana zuwa inda sai da usul da sauransu. To haka dai karatuttukan alhamdulillah, kuma suna kula da ɗalibai sosai, ta yanda makaranta ta baka biza, abin da sai ka siya, za ta baka biza kuma ta baka wajen zama, ya zamanto kuma makaranta kyauta alhamdulillah. Saboda haka akwai tsarin jami'o'i, hauzozi gaskiya ba za a ce kana da certificate ba, duk da ba certificate ake ne ba. Na'am, shahari ana baka dan abin da zaka dan sai siga da omo da sabulu da an abin da dai zaka rayu, saboda an san ba iya abinci zaka ci ba, tunda zaka buƙaci abubuwa. To za a dan baka dai abin da zaka dan yi cefane. Kuma alhamdulillah ana taimakawa, musamman ma da azumin nan gaskiya zaka ga suna dan taimakawa da kayan abinci da sauransu. To insha Allah dai muna fatan ni ma kafin na koma kar a ce bana nan ba za a ajiye mun ba. Lalle an ce ma an ba da wa'yansu bayan tahowa ta an karɓar mun an ajiye mun lalle. Saboda haka suna taimako sosai. Yawwa, kuma gaskiya musamman duk wanda ba shi da iyalin ba za a ba shi ba. A can mai mata yana da mutunci sosai. Duk wanda ba shi da aure gaskiya kawai kamar minus ne. Da gaske wannan rabon kayan abincin nan da aka yi, kayan abinci ne nan za a ɗauki har da passport ɗinka, ga shinkafa ne da mai da wane abubuwa ne da in zaka siya akalla kana buƙatar kamar 20,000 haka ko wani abu sama da haka. To amma aka ce duk mai aure za a bashi. Su duk wanda bashi da aure kawai sai dai an ɗan zo na rabon yaku bayi, amma mai aure sai a ta bashi abubuwa. To gaskiya dai kamar yadda malam ɗin ma ya faɗa, to ka faɗa kan daidai kawai dan ban faɗi na masu auren ba ne, amma rabo ne na masu aure, wanda bashi da aure bashi da rabo gaskiya. Yauwa, to saboda haka dai muna fatan Allah ya tabbatar da mu. Saboda haka ban san kamar akwai abin da ya so ya zo min wanda ban faɗa ba.
Yau karatun mu mun je karatun kwaleji ne, sunan makarantar Kulliyatul Ma'arif. Kulliya kuma fassara ta kaga kwaleji kenan. Saboda haka kwaleji ce, amma kuma akwai hauzozi, sannan akwai jami'o'i waɗanda kwalin su lafiya lau, zaka zo duk inda ka je, har ma ana dawowa TV ake cewa NYSC. Yauwa, saboda haka akwai wannan tsarika ɗin, kuma akwai abin da ya zo min ya gudu wanda nake son na faɗa kuma ban faɗa ba. Amma dai ga abubuwa nan da dama waɗanda aka rayu a cikinsu, amma ban sani ba in akwai abin da ake tunanin ban faɗa ba, saboda abubuwan suna da yawa kuma wani yana zuwa yana guduwa da sauran, saboda akwai abubuwa ɗin da yawa gaskiya. Labaran yauwa, na so ne magana akan daren Juma'a da kuma tattaki. Kamar yadda ake faɗa, ake ba da labari, daren Juma'a ne. Insha Allah da son samu ne akwai tattalin arziki da yalwar arziki da sauransu. Daren Juma'a da son samu ne jama'ar gari su san da cewa daren Juma'a dare ne mai muhimmanci, ta yadda za ka ga daren Juma'a in dai za ka bi hanyar harami, to da abinci da abin sha da shayi da abinciccikan su, wa'yansu irin abinciccika ne kamar yadda mu nan za mu so mu samu a sami irin su alala, gero da wake, abinciccikan mu dai. To su yau abincin gargajiya su ma suna da shi. To mu da ba 'yan gargajiya ba, abin da nake so in ce, ya kamata mu da muka zo daga wa'yansu ƙasashe ba mu saba da abincinsu ba, aƙalla ko makaranta ta kawo sai ta dinga kawo daidai da mu, duk da suna kawo shinkafa da miya. Yauwa, a dinga sha'awarta mu. To sai a dinga kawo abinci katan katan wanda ba zai ci ba, sai dai fa a fitar da shi. To ba za mu iya ci ba gaskiya, ba zai ci ba, ko kuma wani irin abinci yanayin su dai. To lalle ko kazan ma tana yawan raguwa, musamman ma in mai tsami ce. To akwai yanayin musamman ma sunanta mai tsami kawai, ko kuma a plate ko me? A ba kunu, a ba kunu ce ba. A kunu ba gaskiya, sai dai mutum ije da geransa. Wallahi kamar ana ban ji ba wallahi me yake cewa. Babu da ke Salisu ne yake son yi magana, amma ya ki faɗa da ƙarfi. A suna da shi fa, suna da shi, amma suna ɓoye wannan ƙabilancin lokacin tattaki. Gaskiya babu shi lokacin tattaki. Mun fi son mu faɗi alherin su gaskiya, ba amfani mu faɗi sharrin su gaskiya, tunda dukkan gari akwai na gari, akwai na banza. To gaskiya duk wanda yake ɗalibin addini ne ko wanda yake gidan mutunci ne, za ga baya wulaƙanta wanda ba shi ba. Amma tabbas akwai masu da sun ganka suna dariya. To tunda an shigo da wannan, bari na zo. Su a wajen su gaskiya Laraba, musamman ma Larabawa ƙauyawa ne lamba ɗaya waɗanda ba sa yawon duniya. Gaskiya ba sa zuwa ko ina, maganar gaskiya, saboda su sun ga baƙar fata kamar sun ga wata sabuwar halitta ne. Babban misalin da zan baku, duk wani wanda ya ganka sai ya kalle ka, mace ko namiji, sai idan suna tafiya ɗaya ya gano ka, sauran ba su ganka ba, sai ka ga ana taɓawa, suna nuna nuna abu sosai ba, nunawa sosai. Kuma idan duk abin da suke suka ganka ka zo wucewa ko sun zo wuce ka, sai sun daina duk abin da suke sun fara kallon ka. Na je harami ina ziyara ne, ina addu'a ne, ina jin sai wani yaro ya zo, sai wani mutum ya zo da ɗansa ya zauna a kusa da ni. Yana zama a kusa da ni, yaron ne ya tashi ya fita a guje. Yana tashi ya fita a guje, uban bai tashi ba saboda ya san ba abin cutarwa ba ne. A wai sai yaron ne ya zo yana jan ubansa akan ya tashi fa, tashi daga kusa da ni, ya tashi daga kusa da ni, saboda kamar ga wata akwai damuwa, sabuwar halitta da sauransu. To saboda haka suna da wannan abun. To kai tsaye akwai mu da yawa sosai, saboda an shigo tattaki suna abubuwa, suna mamaki da yawa, ɗaukar hotuna. To yanayin lamarin nasu gaskiya ba za a ce ƙabilanci kai tsaye ba, za mu iya ce masa ƙauyanci, amma ban sani ba ko ƙauyancin ne, saboda mu ma a nan na sani lokacin baya idan farar fata ƙwara ya shigo, bature mu ma ana ta kallon sa. To kamar yadda ƙwara zai shigo nan, za ka ga yaro an zo da shi daga ƙauyuka bai taɓa ganin baƙar fata. Zai iya wannan yaron da ya gudu ɗin bai taɓa ganin baƙar fata ba, sai bai taɓa ma sanin akwai baƙar fata ba. Saboda haka in sun zo sun ga wai ga wani mutum wai baƙi, za su yi ta wani abun mamaki, wani su ce su yi ta hoto. Akwai waɗanda kuma suke damun mu, ni ban san su miliyan nawa ana tambaya ta wai a ce in taimaka a zo a yi hoto ba. Hoto, hoto, sura, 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 haka za su zo su ta ce ma. To ban sani ba, musamman ma da ne wannan shigar tawa ta biki, in dai suka ganka da shigar ka ta Hausawa, to za su yi ta tambaya Wannan kaya da sauransu, ko hula ma ganin ta suke wata iri, duk da su ma suna da irin nasu, amma abin yana ba su mamaki yanda muke shigan mu. To mu muna alfahari da shi. In ma mutum yana tsoron in ce zai sa kaya a cikin su, to sai in ce to dai ko canza fata kai, saboda suna gane 'yan Pakistan, 'yan Indiya da sauran waɗanda ba Irakawa ba. To su in sun gane in dai ba ɗan Iraki bane kai, to a tsakanin su ma akwai kabilanci, ta yanda an ce mutumin Najaf ba zai aura wa mutumin Karbala 'yarsa ba, saboda ba 'yan dangi ba ce, ko kuma Baghdad da Karbala ba za kawai dai kawai su kabilancin su har tsakanin su ma akwai wannan, kamar yadda aka san suna yaki tsakanin kabila da kabila. To har yanzu aure ba za a ɗauki ɗaya daga Karbala a kai ta Najaf ba, sai dai idan dangi ne tsakani. Kawai wai kawai kana gari kaza ka zo ka aure 'yar gari kaza, ba sa wannan gaskiya. To balantana kuma kai baƙon haure ka ce ka je ka gani gaskiya. To ina sa ran akwai wacce aka ce a Misira ne wannan, duk Larabawa ne ai, shi ma ta ya ganta, ita ce ta ganshi tana so da sauransu dai, har aka yi abin da aka yi. To saboda haka dai akwai wa'annan abubuwa ɗin dangane da batun ƙabilanci da sauransu. To abin da nake so in ce, ba lallai ne ya zama ƙabilanci ba, akwai yiwuwar ya zama ƙauyanci, ko kuma sun ga sabon abu ne sai su gan ku su kalle ku a matsayin ko dariya ko wani abu ko na izgilanci ko na wannan. Saboda haka masu cewa mu yi hoto, idan mun ga da izgilanci ka zo, gaskiya ba ma yarda. In kuma muka fahimci so ne, mun sun ga baƙar fata, musulunci ya je har can kaza da kaza, to har tambayar mu ma suke, kai musulmi ne? Sai mu ce to kai, wai saboda suna ganin su ne asalin musulmai. To muna gaya musu cewa mu musulmai ne shekaru da shekaru kaza da kaza. Ɗaya daga cikin ƙabilancin nasu, akwai wanda ya taɓa tambaya ta, ya sunanka? Na ce sunana Husaini. Husaini, wai mustahil ne, abu ne impossible a samu Husaini a Afirka. A'a, na ce to ai ku ne bai kamata a samu Husaini a nan ba, saboda ku ne kuka kashe Husaini. To dama a wajen shayi ne, sai waɗanda muke raba shayin da su suka ce karɓi da su, karɓi da su, saboda sun ga ballo musu ruwa. A to rashin mutunci ne kawai irin nasu. Da sun bi kanka baka fata kawai wani abu ne na daban, kawai ba zai iya a samu Hussein a nan ba da sauransu ne. Ko kuma su ganka su ce kana azumi, kai musulmi ne, kai waye waye. Da mamaki gaskiya suna irin waɗannan ko izgilanci ko suna ganin, to ban sani ba, haka za a iya kiransu ƙauyanci da rashin wayewa. Akwai masu ilimi a cikin su, wayayyu, daktoci, intelligent, waɗanda suke da, amma waɗannan waɗanda suke wannan abubuwa ɗin za ka samu ko dai ƙauyawa ko kuma waɗanda ba su san abin da suke ba, mutanen gari dai haka. To gashi nan dai daren Juma'a na gaya muku za a ci a ƙoshi kuma da sauransu da hidimomi. Alhamdulillah, ga tattaki shi ma ina jin ko na uku ko na biyu. To shi ma dai hanyar nan dai lafiya lau gaskiya, da abinci da abin sha kamar yadda dai ake faɗa ɗin nan, kamar yadda Sidi Uzairu Badamasi ya faɗa a cikin waƙoƙinsa na ziyara da tsaraba ko da darasa. Gaskiya haka abin yake, za ka ga an sun jera komai kuma kyauta. An ce shekara suke suna shirin tattaki da Ashura, kamar yadda ake dashi haka za su dinga zubawa. Group ne za su haɗu, duk wani mauƙif da ake faɗa, to wani ahalin gida ne nan za su samar da guri. To duk shekara ne ko duk wata ne ko kullum ne ake tara waɗansu kuɗaɗe waɗanda kawai ana target ɗin Ashura da tattaki ne. Saboda haka in lokacin ne ya zo, kawai lokacin fasa asusu ne. Kamar yadda yaushe ne na malam yake cewa na sani za a yi, ban sani ba yaushe kuka yi maganar nan ne, akan taro ne kuka yi magana da za a yi program ne, kuka ce za a ci abu, ko kuma a wajen ina jin da aka yi zaman shahada ne ko menene kwanan nan, yawwa, fatin sai da Khadija. To sai kuka yi magana akan yawwa shan shayi. To gaskiya su can lokacin biki sai dai a sha alawa kawai. Biki ɗaya suke yi wanda ake abinci, shine na Imam Mahdi. Lokacin Imam Nisfu Sha'ban, to gaskiya harami ba zai shigu ba. In ma ya shigu, to sai dai da turereniya, ba space. Su lokacin walimarsu da farin cikinsu shine lokacin a maulidin Imam Mahdi, Nisfu Sha'ban. A shine nan ake tattaki daga kamar kilomita 3 ko 4 zuwa harami. Sannan abinciccika ga su nan, sai ka gaji da sai ka nemi abu, sai abin da ka zaɓa kawai. Ana cewa ka zo ka ci, kana cewa ka ƙoshi gaskiya. Abinci da abin sha da kayan marmari da sauransu. Daren Nisfu Sha'ban kenan. Amma kuwa in aka ce maulidin Annabi ne ko sauran a'imma, to sai dai a raba alawa. Lokacin da ake cin abinci da nama da kayan marmari, to shine nan Ashura da tattaki. Ashura da tattaki an fi kowanne. Sauran kawai na an ce fatin ba su ne, Sai dai wa'yansu wa'yanda suka ga za su iya su ɗan taru su ba da abincin da abin sha, amma za ka ga kamar ba wani abu ake ba gaskiya. Kamar Ashura da tattaki ɗin su ne abubuwa, saboda girman waƙiyar Ashura ɗin ana haɗuwa ana yin program wafatin Annabi a harami, a canza masa. Kamar an aka ɗauko magana akan harami, shi ma babban magana ce gaskiya, wanda ban taɓa ganin waje da ake kula da shi kamar harami ba, ta yadda mai goge agogon harami ma daban yake. Kullum a cikin update ake. In yau program ne, gobe program ne, to za a canza. Yau maulidi, gobe shahada. Kullum masu aikin cire tuta da sabunta ta aikinsu kenan, masu goge-goge da share-share aikinsu kenan. Akwai ma'aikata dubunnai, sun fi wajen 20,000. Za a ga mutum a jikin tag ɗinsa na ma'aikaci, bajo kenan ko ID card, shine na 20,000 da kaza ko shine na 10,000 kaza. Saboda haka ma'aikata ne dubunnai, wanda kuma ka san shifting shifting ne, amma kuma suke da wannan yawan. Sai ya zamanto komai akwai ma'aikacinsa, komai nasu ne, saboda suna da kuɗi sosai gaskiya. Su har an ce suna rantawa gwamnatin ƙasa ma kuɗi. Saboda haka sun yi ƙarfi. Ataba Husainiya da yawan atabobi a ƙarƙashin su suke da sauransu ne. So saboda haka dai ban sani ko na ƙara hararo wani abun wanda yake da muhimmanci wanda ban faɗa ba, duk da dai ga lokaci na san yana tafiya, 11 ta yi gaskiya. In dai aka ce za a kwana, to abubuwan suna da yawa. Na san ban faɗi komai ba a cikin abubuwan da nake da shi na masaniya akan tsarin garin da kuma yanayinsu. Kuma gari ne dai wanda na faɗa yanayin zafi da sanyi yana da tsanani sosai. Bayan wannan kuma suna da yanayin mu'amala, dan an ce sun fi ɗan Iran, sun fi Iran gaskiya. Iran suna da ɗan matsa hannu sosai. Kai kuwa kana tafiya a harami, sun ganka a matsayin ɗalibin Hausa, a ce ɗalibin Hausa, sai mutum ya ɗan baka 5,000 a matsayin tallafi ko wani abu, 25,000. Wani ma da ya zo daga Saudiya aka ba shi riyal na Iran, na Saudiya, ya je ya canza, ya ga wajen 400,000 da wani abu. To gaskiya dai abin tsintuwa ce gaskiya. In Allah ya sa da rabanka, wata ran ko maziyarci ko ɗan Iraki zai ce ga 5,000, 10,000, haka dai, ba wai wani abu ne wanda zai taka kara karya ba. To a matsayinka na ɗan cirani kaga ka ɗan ji daɗi. To haka dai abin yake kasancewa. Ban sani ba ko akwai abin da ban faɗa ba ko kuma akwai abin da na rage. To lokaci, yawwa, lokaci gaskiya. Saboda haka a nan dai zan tsaya haka, kuma ina godiya da wannan dama da aka bani da wannan tarba da aka yi mana. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan yan uwa, kuma Allah ya bar mu a bayan jagora Sayyid Zakzaki hafizahullah. Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya, ya sa da mu za a yi wannan babban aiki. To insha Allah dai abun zan tsaya nan. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda muka saba, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mana ni'imomi la tu'addu wa la tuhsa. Ya raya mu, ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci, wanda kamar yadda sanarwa ta gabata rana ita yau cewa za mu haɗu domin yin wannan wato zama kamar yadda yake gudana a halin yanzu. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Saboda daga rana ita yau da muka yi wannan magana da kowane sun ga rana ita yau amma ba su ga yau ba. Kaga mun kuma Allah ta'ala ya zaɓe mu, ya sa cewa za mu ga yau. Kuma ga ma mun zo muna yin abin da muka alƙawarta kan cewa za mu yi. Kuma kamar yadda muka sani cewa a tsakanin rana ita yau ɗin nan, a tsakani kafin yau ɗin, akwai wata babbar mufaji'a da ta same mu, ta samu duniya ma baki ɗaya. Wato ita ce ta wato rashi na jagoran musulmin duniya, wato shine Sayyid Qa'id Ali Khamenei, Allah ta'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ban manta ba, washe garin ranar Lahadi mun zo nan an yi zama na addu'o'i da juyayi. To kuma dama shi wannan tafarkin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaji haka. Wata rana zama na juyayi, wata rana kuma zama na farin ciki da murna. To yau kuma gashi Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa sai ya sanya muke yin zama na farin ciki da murna dangane da waɗansu abubuwa na ni'imomi wanda Allah subhanahu wataala ya yi mana a wannan gari namu hususan. Misali, daga cikin wato ni'imomin da Allah ya mana shine ni'imar da na san kowane ɗan uwa zai tashi da farin cikinta a irin wannan rana, shine na samun waɗannan wato abubuwa na magana, wanda mu da muke shan wahala wajen ya za mu samu irin waɗannan kayan idan mun zo program, to mu muka fi kowa sanin muhimmancin wannan wato kayan da kuma jin daɗin cewa yanzu waɗannan kayan mallakar mu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da ya mana. Allah ta'ala ya karo mana. Sannan kuma kamar yadda karatu ya gabata, daga cikin abin da ya zaunar da mu a nan shine wato amsa umarnin aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da suke cewa ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, wato ku raya al'amuranmu, Allah ta'ala ya ji kan, ko kuma ya ji kan. In aka ce ya ji kan da siga ta addu'a kenan. In aka ce ya ji kan da siga ta cewa Allah automatically duk wanda ya raya al'amarin iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to Allah ya ji kansa kawai. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda yake jin kansu domin raya al'amarin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yau muka haɗu domin raya munasaba ta miladin wato imami na biyu, shine Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda a gurguje aka karanto mana wa'ansu abubuwa, an yan nukudodi a cikin al'amarin da ya shafi shaksiya ta wato Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salatu wassalam, wanda kamar yadda bayani ya gabata a nan shine idan kana so ka san kadarin mutum da girmansa, to duba bishiyarsa, bishiyar family ɗinsa. Alal misali, aka ce maka Alhassan ɗan Sayyida Fatimatu Zahara, ‘yar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda shi tsakaninsa da manzon Allah ba nisa, ko ba haka ba? To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin aimatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, yana cewa idan ka ji an mun ce abu, an fahimta, mun kawo hadisi, to wannan hadisin, ɗauki misali kamar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, in ka ji ya gaya maka abu, to wannan abin daga gare shi ne, shi kuma daga babansa, wa kenan? Imam Ali alaihi salam. Shi kuma Imam Ali alaihi salam daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma manzan Allah daga mala'ika Jibril alaihi salam, shi kuma mala'ika Jibril daga Allah. An fahimta ai? To duk mutumin da yake da wannan kadari din, to kaga ai ba wani kuma zance a kansa, ko ba haka ba? Saboda haka Imam Hassan Mujtaba alaihi salam wato mutum ne mai girman kadari a gurin Allah subhanahu wataala, a gurin manzon Allah, a gurin Imam Ali da sauran aimatu Ahlul Bait alaihi salam da kuma mu masoyansa. Ya ishe misali abin da aka gaya mana a nan cewa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, Allah subhanahu wataala ne ya sanya masa sunansa. Allah subhanahu wataala ne ya raɗa masa sunansa, kuma gini akan cewa sakamakon irin kamanceceniyar mahaifin Imamu Hassan al-Mujtaba, Imamu Ali alaihi salam, dangantaka take tsakanin mahaifinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi kama da dangantakar da take tsakanin Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Harun alaihi salam, wanda saboda wannan dangantakar sai Allah subhanahu ta'ala ya raɗawa Imam Hassan al-Mujtaba suna irin na sunan ɗan Annabi Haruna alaihi salam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa misalin wato Imam Ali a gare shi, shi manzon Allah, misalin Musa ne a gurin Haruna, illa babu annabi a bayan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma inda da annabi a bayan manzon Allah, to Imam Ali annabi ne kamar yadda Annabi Haruna yake annabi ne tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi ma wannan an gaya mana wato ainihin irin girman kadari na wato Imam Hassan Mujtaba, musamman da aka ɗan karanto mana wa'ansu abubuwa daga cikin zantukansa na huɗubarsa, wanda tsantsan irfani ne kawai ke gudana a ciki, tsantsan irfani aka gaya mana, wanda ya kamata kamar yadda koyaushe in an yi zama irin wannan nake cewa ya zama mutum akalla ya samu wata tsaraba wadda zai tafi da ita, kuma ya yi ƙoƙari ya ɗabbaƙa ta a rayuwarsa, ta yadda zai zama ta amfane shi alal aƙalla a wannan duniya ɗin, kuma ya je ta ci gaba da amfanarsa a ranar lahira, a zaman sana kiyama na lahira. To kaga mun sami tarin abubuwa da ya kamata mu koya daga cikin rayuwar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda ya kamata ya zama mana akalla tsaraba wacce za mu tafi da ita. Allah ta'ala ba mu ikon ɗabbakawa. Sannan abu na ƙarshe, daidai lokacin da Malam Taƙi yake magana akan cewa ina ma dai a ce almarhum Malam Muhammad Mahi yana tare da mu a wannan muhalli ɗin, wanda na yi imani sai ma ya tofa wani albarkacin bakinsa na irin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya saukan mana a wannan garin namu ta hanyar gidansa, cewa an samu wani ɗan garin nan, ɗan Dawakin Kudu, ya yi tattaki daga nan har zuwa ƙasar Iraki, ya samu kansa a cikin masu karatun Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam, kuma wanda ya fito ne daga cikin gidan almarhum Malam Muhammad Mahi, Allah ta'ala jaddada masa rahama. To zuciya ta raurawa ƙwarai da gaske. To amma abin da ya haƙurƙurtar da ni shine cewa muna da yaƙini cewa yanzu ruhin Malam Muhammad Mahi yana tare da mu, ko ba haka ba? Daman idan mutum ya riga ya irtihali daga wannan duniya ɗin, ya koma duniyar malakut kenan. An fahimta? Komai shi za a dinga yi tare da shi, amma ba kwa ganin sa. An fahimta? Especially musamman ma idan aka ce akan ayyuka ne na alkhairi irin waɗannan abubuwa. To ina da yaƙini da kyakkyawan kwaɗayi akan cewa ruhin almarhum Malam Muhammad Mahi yana tare da mu a wannan muhalli, kuma shi ya riga ya riski abin da ake cewa wa kashafna anka ghita'aka fa basarukal yawma hadid, ko ba ka ba? Yau an yaye maka dukkanin wa'ansu wato hazo da yake hana ka ganin hakika, yau ganin ka mai kaifi ne. To shi yanzu da ya gaya wa Allah subhanahu ta'ala zai amsa. Muna fata Malam Muhammad Mahi zai sanya mu a cikin addu'o'insa na samun sabati a wannan tafarki dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wannan dan uwa namu da ya samu wannan girman daraja kuma ya je wannan karatu, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Allah ya sanya abin da ya karanta albarka, duk da cewa ba wai ya gama ba ne. Abubuwan da zai je ya ci gaba da karantawa, Allah ta'ala ya sanya musu albarka. Kuma kamar yadda yake kwaɗaitar da mu a nan shine Allah ta'ala ya ƙara mana irinsa da yawa a wannan gari namu dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sannan in abin ya ɗan yi ittila'i ne akan abubuwan da ya janyo hankalinmu na kwaɗaitarwa akan abin da ya shafi karatu ko, to ina so in ɗan ƙara haska mana wani abu. Abin da ke so haska mana shine ita ni'ima idan ta yi kusa da kai to baka ganin ta, ko ana cewa alƙurbu hijabun, wato kusanci da ni'ima yana hana ka ganin ni'ima ɗin. An fahimta? Da yake magana akan cewa lokacin da suka je akan abin da ya shafi muqaddimat na karatunsu, to sai irin abubuwan da muke yi a nan a Fudiya da yawa su ne ake yi a can. To mu ma ni da Malam Taqiyu, alhamdulillah, da Malam Taqiyu da Malam Sule Jibo, mun samu kanmu a Jami'atul Mustafa, sannan ce mata Madrasu Darus Sakalai, wadda take ƙarƙashin kulawar Jamhuriya Islamiyya, kamar kusan shekara 20 baya. To lokacin da muka je karatun nan, wallahi summa tallahi, ba ina faɗan wannan ne da alfahari ba, an fahimta, amma ina faɗa ne domin ba mu misali na muhimmantar da al'amarin karatu tun lokacin da ya zama kana da dama. Na sani cewa kafin mu je Jami'atul Mustafa ko kuma Darus Sakalai ne karatu a wannan lokacin, to mun daɗe muna karatu a Dawaki, mun daɗe, mun sami shekaru muna karatu a Dawaki. Dan na san alhamdulillahi mun fara karatun nan ne a waccan makarantar ta gas, saboda wanda yake kula da makarantar malaminmu ne, shine mahaifin Alhaji Muhammad Abubakar Kanzi, To ni malami na ne. To lokacin nan ko zan fara karatun, saboda a samu wato convenience, a samu kyakkyawan yanayi na yin karatun, to sai muka je muka tambaye shi izini akan cewa za mu yi amfani da ajujuwansa wajen yin karatu din, kuma ya ba mu dama, ya ce mu zo mu ci gaba da yi saboda irin alaƙar take tsakaninmu da shi ta ɗalibta. To sai ya zama mun fara karatun a can. To ka sai ne mu biya Ahlul Bait muke, bakin jinin ya ɓaci. To nan da nan sai aka je aka kai ƙarar mu gidan hakimi da dukkan wasu gurare na security, cewa dama abin da ake cewa kenan, za mu ƙwace. Da mun je fara amfani da kayan, sai ce to za mu ƙwace guri. To sai aka ce in aka ban muka ci da yin karatun, za mu ƙwace makarantar nan. Wallahi cikin girmamawa ya kira wani ya gaya mana cewa mu yi haƙuri, wallahi da gurin mahallin nan mallakarsa ne, ba wanda ya sai hana mu ci gaba da karatu a wurin, amma mu yi haƙuri, ga umarnin da ya zo masa. Alhamdulillahi, akwai ɗan gidan ɗan uwa Malam Rabi Yusuf, abokina. Sai muka komo, lokacin ma ba a gama gininsa ba, muka ci gaba da karatu a nan. Akwai malamin da yake zuwa daga can ya karantar da mu, an fahimta. Wasu daga cikin yan uwa sun san shi, ana can Malam Mansur, an fahimta. To muka ci gaba da karatun mu a nan. Yanayi dai ya bayar, bayan Rabi ya rasu muka kuma girma Shafi dan yamu, shi ma bai aure ba a lokacin. Muka ringa yin karatu a nan. Mun yi karatu a gidan Malam Yahya Muhammad Na'i, duk gurare gurare irin wayannan mun yi wannan karatu. To abin da yake son ba mu misali shine muhimmancin wannan abin da muka ringa yi tun kafin mu je Jami'atul Mustafa din. Lokacin da muka je Jami'atul Mustafa da inda Malam Taqiyu da Malam Yahaya, sai aka yi mana, aka ce mu je gurin wanda zai mana interview, Malam Isa Makama. Da ya mana ka interview aka gama, aka ce mu koma gurin Malam Mansur, shi zai nuna mana ajin da za mu shiga. Da muka je, to dama a lokacin akwai abin da ake cewa tamhidi, shine introduction, kaman a pre kenan ko. Akwai kuma aji ɗaya, babban aji shine aji biyu a makarantar. To sai aka ce bayan an gama mana interview, aka ce mu je gurin Malam Mansur ya gaya mana ajin da za mu shiga. To da muka je gurin Malam Mansur, sai ce mu je mu tafi aji biyu, ajin sama shine a sama dama. Sai muka ce sai ce eh, abin da kuka ji na ce shi nake nufi, an fahimta. Wato abin nufi shi ne tunda ya san wato akalla abin da ake a can, kuma ya san mu abin da muka yi da shi a nan, an fahimta. Sai ce mu je mu shiga wancan ajin sama. Ba na mantawa lokacin da muka je, mafi yawanci daga cikin waɗanda muka yi wannan karatun da su a wannan ajin a lokacin wanda muka same su a nan, da yawansu suna Iran, da yawansu suna Iran yanzu suna karatu. Lokacin da muka je, aka dan fara mana wani irin gani gani, ga waɗansu mutane sun zo ba su yi ba, ba su yi aji ɗaya ba, kuma an zo ce su yi karatu tare da su, an fahimta. To sai zama ana ɗaya mana kallo. To da dai Allah ya ɗan bambance shine da aka yi jarabawa farko. Da aka yi jarabawa farko, sai mala ta iya share kyaututtuka. Da yake daman in dai za a yi in an jarrabawa duk ƙarshen shekara lokacin da su Shafan, to a wannan lokacin ake faɗar sakamako, sannan kuma a raba kyaututtuka. Ga Malam Bukatu shi ma ajin mu da shi, an fahimta. To a wannan lokacin tun daga nan sai kuma wani kirari ya shiga tsakaninmu da suke cewa mazaji, ba za mu da suke nufi da wannan ba, an fahimta. To sai zama tun daga nan sai kowa shiga taitayinsa, an fahimta. Mu ba muna yin abin ne don alfahari da girman kai ba, su kuma yanzu akalla sun san da wayanda suke tare. Shi sa idan na ɗauko Zubdatul Ahkam ɗina da kuma Aqaid ɗina yanzu misali, a al'ada ta duk inda muka yi muka tsaya sai na ɗan yi tick haka, na sa date na kwanan watan inda muka tsaya a ranar. To har yanzu na ganin gurin da muka yi karatu shekara 25, 27 da sauransu, an fahimta ai. To alal akalla ka ga shi Malam Husaini, saboda ya je ya ga inda karatu yake da daraja da kima, to zai kwaɗaitu akan cewa ina ma 'yan uwa za su himmata wajen muhimmanta da al'amarin karatu a cikin rayuwarsu, an fahimta. To saboda haka da Allah nasihar da ya mana na cewa mu zage damtse wajen muhimmantar da al'amarin karatu, to mu yi hakan in Allah ya yarda. Shi yasa ma a yanzu da shi ya zo ne zai yi abin da ake cewa tabligh, an fahimta. Tabligh shine kamar in na fahimta, idan ka je kai karatu an a NC ne, za ka zo ka ɗan yi teaching practice domin a gwada ka a ga yaya istida'a ɗinka take da abin da ka karanto ɗin, an fahimta. To daga cikin dalilan zuwansa akwai wannan tabligh ɗin. Kuma gaskiyar magana, tabligh yana buƙatar mutanen da za a karanta.
Ko ba haka ba? Shi yasa yanzu already mun riga mun fara kulla wato wayoyi da kuma hanyoyi da zai samu damar da zai je, alal aƙalla ba ma a iya Dawakin Kudu ba, garuruwa daban-daban da suke kusa da mu, ya zama ya yi amfani da wannan damar da ya zo ta hutu ɗin domin alal aƙalla ya samu damar da zai tabligh ɗin. Kuma alhamdulillah already ya riga an fara samun wuraren da zai je ɗin. To shi yasa ba zai yiwu mu zama inuwar giginya ba, ko ba haka ba? Na nesa ka sha, ko ba haka ba? To shi sa akwai tsari da za mu yi ko muka riga muka yi, amma maybe ba zai yiwu a fara gobe ba. Amma in Allah ne, daga ranar Asabar mai zuwa dukkanin bayanai za su zo daga Malam Taƙi, tun da shi ne malamin makarantar Tahfizul Qur'an da kuma Budiya din. Akalla su waɗanda abin zai shafa za su ji irin tsare-tsaren da ake. Allah akalla abin da yake so in dan jawo hankalinmu shine, dan Allah ƴan uwa mu muhimmantar da lamarin mu ko ba da haɗin kai. An fahimta ko? Saboda ko babu komai za mu taimaka wa ɗan uwanmu ne. An fahimta? Ba zan ba mu wani labari. Lokacin muna yan primary, idan aka kawo ɗan teaching practice zai yi koyarwa, ka sa akwai tsoro saboda za a zo duba shi. To sai a ce idan malami ya zo duba ɗan teaching practice, idan aka yi tambaya, to ana so kowa ya ɗaga hannu a aji. An gane? Abin da ake nufi da haka shine wannan yana nuna ƙwarewar malamin wajen koyarwarsa. An fahimta? To amma ba akwai ɗan wani ojoro da ake yi. Ojoron shine duk wanda ya san bai san ansa ba ya ɗaga hannun hagu. Duk wanda ya san ya san ansa ɗaga hannun dama. Kaga idan malamin zai tambaya, wanda ya ɗaga hannun dama shi zai nuna. Kai zai nuna wanda ya ɗaga hannu ko bai san ansa ba. An fahimta ko? To saboda haka shi Malam Hussaini ba duba shi za a zo yi ba. Dan abin da zai yi, zai yi ne dan Allah, don gina al'umma. An fahimta ko? To amma dai za a so ya kasance an ba da haɗin kai yadda ya kamata ta hanyar halarta da wuri da kuma mai da hankali akan abin da za a karantar mai. Ko? Akan abin da ya shafi ɗan kaman ƙabilancin can ko kuma wancan abin da ya shafi irin rashin wayewa ko duhun kai na Laraba, ba Laraba ne kaɗai suke da irin wannan ɗabi'ar ba. Don ni ma idan mutane za su iya tuna kamar shekara 13 baya, a ta hanyar aikinmu akwai wasu mutane da aka ɗan ɗauka a daga wasu makarantu, ni ma ina ciki. Wayannan mutanen sun ɗan yi tafiya zuwa wasu ƙasashe, an fahimta. Waɗansu sun je Ingila, waɗansu sun je Kenya, waɗansu kuma sun je Sudan. Ni Sudan na je. To ba ni zan ba mu, ba a kaina zan ba mu labarin ba, a kan abokin tafiya ta wanda su suka je Ingila. Daman in kuka je garin, to akwai makarantu wanda aka haɗa ake wannan program da su. To wannan makarantun za ku je, ku je ku yi koyarwa. Ko ni na yi koyarwa a Sudan. An fahimta? To wannan makarantun za ku je ku yi koyarwa, ku ga yadda ake koyarwa, kuma ku ɗan jarraba yadda ake koyarwa. To akwai abokinmu Idris Suleiman, wanda yanzu yana wata makarantar ta Masaka. To shi Ingila suka je. To lokacin da suka je wata makaranta, aka gansu baki haka, sai wani yaro ɗan bature, ɗan Turawa, ya ce, "La, chocolate man." An san chocolate ai ko? Me kalar chocolate? Irin kalar jikin mu ko? Ya ce, "Chocolate man, let me taste." Wai bara ɗan da za a ci zaƙi. To kaga wannan ba Larabawa ne kawai suke da irin wannan ba, har Turawa ma suna da irin wannan, ko ba haka ba? Saboda haka in dai aka ce an ɗan ga wani bambanci na yanayi, to dole za ka sami irin waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? Za ka alal aƙalla dai wannan rana ta amsa sunanta cewa rana ce ta murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa ni'imar da ya mana ta samuwar wato shi Imam Hassan al-Mujtaba, mu kuma mun taru domin wato yin maulidinsa. Shi yasa duk da hali na damuwa da muke ciki ake ɗan yin abin da ya zama dai an tashi da nishaɗi da farin ciki. Ina fatan fahimta. Fatanmu Allah ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, kuma Allah ta'ala ya sa mu zama masu aikatawa, kuma Allah ta'ala ya kare wato wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya bata wato rinjaye akan makiyanta dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan maulanmu, jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaky, wanda shine dalilin mu zuwa ga fahimtar wannan tafarki, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da kariya, kuma Allah ta'ala ya tsawaita rayuwa domin mu ci gaba da amfana daga cikin waɗannan abubuwa da ya ɗora mu akan tafarki, muke amfana da fa'idantuwa da su dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sannan kuma wayannan darare da suke gabato mu, misali na 19, 21, 23, wanda kamar muka sanya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, su ne dararen layalin qadar. Kuma gwargwadon yadda ake daɗa matsawa zuwa ga dare na gaba, gwargwadon yadda ake da ɗama'i da wato kwaɗayi na riskar dare din. To Allah ya ba mu ikon aiki kyawawa, ayyuka kyawawa a cikin wannan dare, domin ya kasance mun riski dare din kuma mun amfana da ayyuka da alkhairan da suke tattare da dare din, dan alfan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ƴan uwa da suke tsaye kai da fata wajen ganin cewa nasarori suna ta tabbatuwa a wannan da'ira ta mu, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yanzu yanzu muke magana da Mala Taƙi cewa kaga mun zama kamar Husainiya. Ka sa Husainiya Zaria ne za ga cewa komai dai sai ga kamar ba dare ba ne. Eh, to kaga alhamdulillah, Allah ta'ala ya ni'imta mu da wannan ni'ima din daidai gwargwadon yadda zarafi ya bamu. Muna gode wa Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya ƙara mana. Su kuma ƴan uwa da suke tsaye kai da fata a ganin a wajen ganin abubuwa irin waɗannan sun tabbatu, Allah ya saka musu da alkhairi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda mutum ya sanya kwabo, Allah ta'ala ya sanya miliyan a gurin, ya cike gurbinta dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kayan sauti namu kuma, Ubangiji Allah ta'ala ya kara musu lafiya da kariya, kuma Allah ta'ala ya sa mu daɗe muna amfana da su dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A da wannan ke cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin tahirin.